الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله. Ku yi haƙuri, wancan sati da ya wuce bana nan, na yi tafiya saboda zan je in ƙara karatu insha Allahu. Yanzu ma da wannan satin ne kawai, da wancan sati in da sati mai zuwa in Allah ya kai mu, daga nan na koma makaranta. To sai na ga wannan karatu da muke yi saura mana topic ɗaya mu shiga mu samu wajen da za mu tsaya. Don haka akwai wasu haƙoƙi da suke da muhimmancin da na ga sun fi topic ɗin da zan yi nan ma a rayuwarmu ta duniya da lahira, musamman a halin da muka shiga yanzu, musamman a yadda mutane suke ta tsintan kansu da yawa ma ba su san sabuba ba, wanda da yawa in kasa mutum 10 sun shiga wani yanayi, to bai wuce mutum ɗaya ba ne asalin jarabawa, wanda taran galibi su suka yi abun da suka tsinci kansu a wannan halin. In kuma baka yi wa kanka adalci ba, to sai ka ƙi yadda. Shine musulmi shi mumini a nan duniya, Allah bai yi shi cewa kamar yadda na daɗe ina gaya muku, akwai wata halitta da Allah ya duk girmanta, duk ƙanƙancinta, ko da shi musulmin baya iya ganinta da idonsa saboda ƙanƙantarta da za ta iya cutar da shi, babu. Amma dai Allah ya ce kuma zai jarrabe shi da daɗi da rashin daɗi. Jarrabawan nan akan abu biyu ne kawai zai masa, ko dai ka yi masa wani abun da bai dace ba shi Allah shi ne sai ya shi kuma ya tanada maka alkhairin da baya so ka rabu da su, sai ya hukunta ka da wannan, ka shiga cikin wani yanayi saboda jarrabawan nan da zai maka don ya goge laifin da ka masa, ko kuma don dai ya jarraba ka ya ga a halin idan a farin ciki kake, to sai ya ga a bakin ciki fa za ka iya bin sa, in a wadata kake to a talauci fa za ka iya bin sa. To a daidai kowane yanayi ka tsinci kanka, shi musulmi abin da ake so ya kada ya manta da Allah daidai wannan lokacin. Babu ma lokacin da ya kamata musulmi ya sani cewa ya fi mai da alaƙarsa da Allah sosai, ya koya kansa wannan al'ada, shine lokacin da wata matsala ta same shi. Amma idan ka koya kanka kana mantawa, sai ka duba ɓacin ran da matsalar nan ta kawo ma. In wani ne ɓata ma rai, to ba za ka iya haƙuri ba. Shikenan ibada haƙuri babu kai a ciki. A wannan masallaci a bakin kasuwa yake, galibinmu kenan mu 'yan kasuwa ne. To maganar da za mu yi yau, wanda Allah yake so mu dawo kanta sannan ya sassauta mana, ta shafi duk wani harkar nema, ba sai iya kasuwa ba. Ita ce kalmar albarka. A nan mu a arewacin Najeriya da muke aiki da Hausa, idan ka ji an ce albarka mun san sunanta, amma mecece ita ba mu sani ba galibinmu. Sai malaman gaske suka san menene ake nufi. Har dattijo sai ma Allah ya ma albarka, to menene ita? Eh, Allah ya me, to menene ita? Ba kowa zai iya ansa ba. To Allah ya turo mu nan mu zauna a nan duniya kafin ɗaya bayan ɗaya yana cire mu. Amma abin da ya yarda da shi mu yi shine ko dai kasuwa ko ƙwadago. Duk wani abun da ba kasuwa ba to zai zama ƙwadago ne. Hanyar da za ka samu ka mallaki wani abu naka, Shine ko hanyar kasuwa, ko kuma kwadago kai, ko kuma gado aka bar maka, ko kuma kyauta aka baka. Abun da zai biyo baya da wannan, to wata hanya ce wacce ba za ka ji daɗin ta ba, amma ba za ka gane ba za ka jin ba, za su zo kaman a cikin wannan karatu insha Allah. Albarka, malamai suka ce asalul barku, shi albarkan da kansa asalinsa albarku. In aka ce albarka, albarkatu kenan, amma albarku shine asalin. Yace sadrul ba'ir shine inda daidai lokacin da shi raƙumi yake shimfiɗa jikinsa ya kwanta, inda zai ba da a jikinsa don ya haɗu da ƙasa a matsayin ya kwanta, wannan shine ake cewa barku ko kuma lokacin zamansa. Ya ce wa in istu'mila fi ghairihi, duk da cewa asali ana aiki da wannan kalman a wani shashin ba inda shi raƙumin ake nufi ya durƙusa ɗin ba. Wa yuqalu lahu barakatu, a inda za a aiki da wani abu daban ya baka wata ma'ana daban sai a ce masa barakatu, ba barku ɗin ba. Yace wa barkul ba'ir alqa barakahu, barakahu shine wato lokacin da ya kai ya durƙusa shi raƙumi. Wa atubira minhu ma'anar luzum, amma dai kalmar tana nufi ma'ana wato tabbatar da abu ya zama dole ya shafi abu, abun da ya zama dole ya tabbata kan wani abu. Sai ya ce faƙila ai usbutu, ku tabbata akan abu, shine kalman albarka. Ya ce amma wannan a harshen larabci duk wani balarabe ko ba musulmi ba in ka gaya masa kalmar barku ko barakatu inda hankalinsa zai tafi. Malaman musulunci da suka kalle ta a yadda Allah ya aiki da ita suka ce ma'anarta ita ce annama'u, daɗuwa, wazziyadatu da ƙari, hissiya au aqaliya, wanda ka gani a ido ko kuma a hankali kaɗai ake iya hangota, amma a zahirinta ba za ka gani ba. Ya ce ko kuma ka ce wal barakatu subutul khairin ilahi, bai tabbatan wani alkhairi wadda Allah ya yi wa mutum fi shay'in akan dukkan wani abu, Allah sai ya tabbatar da alkhairinsa akan wannan abu. Wannan shine daɗuwa, wani abu ya daɗu amma abun alkhairi ne, ya daɗu kai ka mallake shi, ya daɗun alkhairi ne, ba kaman a ce marar lafiya cutar ta daɗu ba, a'a wani abu ne ya daɗu kai da kanka kana so ya daɗu, to daɗuwansa alkhairi ne, to wannan daga wajen Allah yake zuwa. Amma ya aka yi ya daɗu baka sani ba, Allah ne yake ayyukansa a ciki. Wannan kuma Allah ya yi mana alkawari a rayuwar da za mu yi a duniya, ya ba mu wannan hanyoyi guda biyu wanda ya ba musulmi ya halatta masa hanyoyin daɗuwan kenan. Idan kai ɗan kasuwa ne, za ka sai da abu, ƙila ka saye shi 10,000, mai saya ya zo ka saida masa 15,000, abunda kai tsaye in an ce riban nawa ka ci za ka ga cewa 5,000 ne. To wannan 5,000 Allah ya halatta ma ita, don Allah ya ce wa ahallallahu al-bai'a wa harrama riba. Allah ya halatta muku ku yi kasuwanci ko riban nawa ku ci, amma riba ya haramta ta. To riban ashe ba da zaka cin nan ba ta ko ta ina aka yadda ka ci ba, don ma'anar riba a ziyadatu ita ma ma'ananta wani abu ya ƙaru. To koyaushe in zaka ci riba zaka ga cewa wani ƙari kai wanda kuma Allah bai yadda ba. Shi abun da ya yadda maka ka je kai kasuwa, ku yi ciniki da mutum, babu ƙarya, babu yaudara, babu ha'inci a ciki. Shine Allah ya halatta maka ka ci riba ko nawa ne, amma ka shigar da ha'inci ko yaudara, yanzu yanzu riba za ta shigo. Tana shigowa Allah bai yarda da ita ba, to shikenan daɗin da Allah ya yi niyan maka a cikin wannan kasuwan nasa ɗin sai ya hana sanadin in dai riba ta zo shi kuma zai hana nasa, in kuma riba ba ta zo ba sai ya turo nasa ɗin, shine albarakatu ɗin, sai ya turo albarakatu ɗin. Sai Allah da kansa sai yake cewa, ya ce wa qala ta'ala lafatana alaihim barakatun minas sama'i wal ard. A taƙaice Quotation ɗin shine kai tsaye ba a ɗauko abubuwan da za ka yi ba, su ne za mu same su a gaba. Amma dai in za ka yi, lafatahna alaihim barakatun minas sama'i wal ardi, Allah zai buɗe maka, zai buɗo muku albarkatu daga sama, albarkatu daga ƙasa, amma fa ba za ku gansu a ido ba. Yace don haka wa tushiru natija ila anna albarakata ta'ani subutul khairi. Anan abun da yake gwada maka, inda Allah yake ce maka zai buɗa maka albarkatu daga sama daga ƙasa, sai kai wata mu'amala wacce ita ce muka tinkara yanzu insha Allah. Saboda haka sai ya ce result ɗin ya bayyana cewa ita albarka tana nufi alkhairi ne wa ni'imatu, da wata ni'ima kuma min Allah ta'ala, wacce ta zo daga wajen Allah, wa dawamahu, kuma shi Allah in ya turo ma abun zai tabbata. Amma ko ribar da ka cin nan ba dole ta tabbata ba, amma shi na Allah, ita wannan albarkan da Allah zai sa za ta tabbata. Ka'idan da Allah ya ajiye kenan, in dai shi ne ya daɗa ma don ka masa wata mu'amala, to tasa tabbatacciya ne, amma riban da kai ka je ka nemo wannan bai da tabbacin tabbata a wajenka. Sai ya ce wastiqraruhu, da tabbatansa. Sai ya ce waliza fa inna ni'imata la qimata laha indama tunza'u minha albarka. Don haka duk girman ni'imar da ka samu a duniya, in dai Allah ya cire albarkanta, ita wannan ni'imar bata da wani kima. Fa hiya allati tusabbituha wa tabqiha. Ka sani abun da zai tabbatar da ni'ima a wajenka, dukkan ni'imar da Allah ya maka, abun da zai tabbatar da wannan ni'ima ta zauna tare da kai ka ji daɗinta, to akwai albarka ne a cikin wannan ni'ima. Saboda haka ita take tabbatar da ita, wa tabqiha, ita take wanzar da ita a tare da kai kuma ka ji daɗinta. Amma in ba haka ba, duk wata ni'ima da Allah ya kawo maka, in lokacin da kai mu'amala da zai cire ta, sai ya juyar maka da ni'ima ta zama za ta azaba a gare ka. Saboda haka ku sani, ya ce albarakatu hiya alkhairul kasir ad-da'im, alkhairi ne mai yawa da wamamme, kuma yana zuwa ne ba wai a layi ɗaya ba, ɓangarori ne wanda a taƙaice ga su kaman haka. Akwai inda Allah yake sakawa albarka, lokaci kawai Allah zai ware wannan lokacin sai ya yi wa lokacin albarka. Saboda haka duk wanda ya alaka da wannan lokacin zai samu wannan albarka da shi wannan lokacin. Akwai irin wayannan lokutan. Misali kaɗan daga ciki, manzon Allah ya ce idan liman yana kuɗuba, lokacin da zai raba tsakanin kuɗuba da kuɗuba, wasu hadisin an kawo shi, wasu suna da ƙwanƙwashi a kansa, wasu sun yarda cewa in kai addu'a daidai wannan lokacin, saboda albarkan da Allah ya sa wannan lokacin za a karɓe ta. Ko kuma ran Juma'a tsakanin la'asar da magariba, akwai wani ɗan ƙaramin lokaci da Allah ya ware, Allah ya saka wannan lokacin albarka, in kai addu'a za a karɓa. Haka ranan Arfa lokaci ne, duk zamanin duniya shekarar nan tsawonta babu wani lokaci da Allah ya saka albarka kamar wannan lokaci. Idan kuma lokaci na dare ne, shekarar ta ƙare gaba ɗayanta, babu wani lokaci da ya kai albarkan Lailatul Qadr. Saboda haka akwai lokuta da Allah ya yi musu albarka fiye da sauran wasu lokutan. Sannan daga ciki akwai al'ilmu, haka ilimi Allah yana iya saka masa albarka. Ko da ka samu ilimin, sai an nemi albarka tukunna. Saboda haka idan ka nemi ni'imar ilimi, to ni'imar ta zo, to albarkan ilimin fa shi ma sai an neme shi. Saboda haka idan baka nemi albarkan ba, sai ilimin ya zama maka hujja a kanka, ba hujja da zaka buga da shi baran kiyama. Saboda haka al'abna, Allah yana iya saka wa ‘ya'yanka albarka. Ɓangaren aifayya sai ya saka musu albarka. Idan bai saka musu ba, maimakon irin amfani da jin daɗi da farin ciki da ake samu da ni'ima da ake samu a wajen ‘ya'ya, kai naka sai ya zama cuta, wadda muna gani. Wani ɗan albarka, wato albarka ne a gidansu ga iyayensa, albarka ne ga familinsa, albarka ne ga anguwansu, ga garinsu, ga ƙasarsu ma gaba ɗaya, ko kuma duniya. Wani kuma cuta ne ga iyayensa, ga garinsu, gaba wato ƙasarsu gaba ɗaya. A nan Najeriya kai ba sai an buga maka hujja ba, ana iya samun mutum ɗaya ya zama muku cuta gaba ɗayan ku, irin su Bello Turji, irin su ga su da yawa. Ai bai da albarka ne.
Maimakon ku ainihin abun da aka turo shi ya amfane ku, ku ci albarkacinsa, ya ba ku ni'imomi ku ji, to sai ya zama muku cuta, ba albarka ne. Saboda haka akwai almal, wanda shine karatunmu zai tafi akai. Akwai dukiya, ita ma haka Allah na iya saka mata albarka, yana kuma iya cire mata saboda mu'amalar da zaka yi, yana kuma saka mata saboda mu'amalar da zaka yi wa Allah. Sannan akwai attijara, kasuwar da kake, ita ma Allah na iya saka mata albarka don mu'amalar da ka masa, kuma yana iya cire mata. Sannan akwai arrisk, wadatar da kanta kana da ita dukiyar, Allah ya ga daman ya sa mata albarka don mu'amalar da ka masa, kuma yana iya cirewa. A ciki akwai azzamanu, akwai zamani, akwai zamani, akwai zamanin da ya fi wani zamanin albarka. Yanzu kamar zamanin da manzon Allah yake raye ya fi zamaninka a yanzu albarka. Haka abun yake. Saboda haka ko a ƙasan ku aka san ɗa mai albarka sai ya dinga kawo muku albarkatu, to zamaninka ya fi na zamanin da ba a samu irinsa ba. Akwai kuma wato albaladu, akwai gari, akwai garin da ya fi wani gari albarka. Ba za ka haɗa Madina da Makka da garinka da kake ciki ba, sun fi garinka albarka. Saboda ko addu'an nan da Annabi Ibrahim ya yi wa Makka, kai albarkan ya roƙa mata ai. To haka abun yake. To ƙasar kuma haka ne, wani garin ya fi wani garin albarka, wani ƙauyen ya fi wani ƙauyen albarka, saboda yanayi ‘ya'yan da suke cikin sun fi ‘ya'yan wancan wajen albarka. Saboda haka akwai al'aba, mahaifa, su ma wani mahaifin ya fi wani albarka. Wani duk inda rashin albarkan ɗan da za ta fito, tana fitowa ne ta wajen mahaifinsa ne bai da albarka, sai ya ɗauki rashin albarkan a wajen mahaifinsa. Saboda haka akwai almakan, waje, wani wajen ya fi wani wajen albarka, haka abu yake. Ko nome-nome da kuke yi, akwai wani wajen duk abin da kuke so za ku yi, wani wajen kuma ba zai yi ba. Duk abin da ka shuka ko me ne ma ba zai yi ba. Akwai albait, akwai gida, wani gidan ya fi wani gidan albarka. Duk wayannan abubuwan ba ko ban kawo aya da hadisi ba, ko kun sani, saboda ga sunan duka muna gani. Saboda haka akwai azzauja, akwai mace ma wata tafi wata albarka. Gudun kada akwai wacce albarkan tintini Allah yake halittawa ya sa a jikinta, wata kuma ita take nema saboda tarbiyyar da mahaifanta suka bata. Shi yasa ma kai miji, duk albarkar da Allah ya maka lokacin da ka auri mace, kada ta zo bata da albarka zai shafe ka. Watan daga ta haɗu da kai, ta yi alaƙa da gidanka, ta shiga gidanka, komin albarkansa Allah ya halicce ta, ya saka mata shi'unci a jikinta. Duk inda shi'unci yake, shi kuma yana rusa inda albarka take. Sai manzo Allah ya ce to kai wannan addu'a, ka riƙe kanta. Allahumma inni as'aluka khairaha wa khaira ma jabaltaha alaihi. Ya Allah, ina roƙonka alkhairin ta, wato albarkanta kenan, da albarkan abun da ka halicce ta da shi. Wa uzu bika min sharriha, sharrin da take ɗauke da shi, wato abun da zai rusa albarkatu. Wa sharri ma jabalta alaihi, da dukkan sharrin da ka halicce halittanta da shi, ka kare ni da shi. Ka tashi kai nafila kuma ka gode wa Allah. Duk abun da take ɗauke da shi to ba zai shafe ka ba. Da gaske ne watan in ka zo ta zo gidanka kana da dukiya zai kare, saboda Allah ya halicce ta, ita ma bata sani ba, batta da albarka. Don haka duk ni'imomin da suke wajenka na dukiya na kaza kaza, in ta zo duk sai su watse. In suka watse, kai ka jawo kanka, an baka security. Akwai almashrabu, abun sha, akwai mai albarka wadda wani ya fi wani albarka. In ji manzon Allah ya ce azzamzam, ruwan zamzam, ma'un mubaraku, ruwa ne mai albarka. Ko kuma lima shuriba lahu, duk cutar da take damunka lokacin da zaka sha, me yasa kake so ka sha? Abun da yasa kake so ka sha ɗin nan, to ruwan zamzam din zai maka wannan abu. Shine ruwan da aka fara bawa Annabi Ismail, sai ya zama mai albarka. Akwai alma'akalu, abunci, akwai wani abun yafi wani abun albarka. To yaya Allah a cikin Ƙur'ani ya kawo mana nau'uka na albarka da suka faru can baya, tun daga ƙissoshi, wato tarihi na yanayin albarka inda ta yi amfani da inda babu albarka, Yaya su wa'annan mutanen don mu'amalar da suka yi wa Allah ya cire musu albarkan duka a Ƙur'ani Allah ya gaya mana, don ba wa'yancan mutane ba su san lokacin da aka gaya maka ba. An gaya maka ne don ka sani in kai kaza za a cire maka albarka. Kuma ai Allah ba azzalumi ba ne, inna Allah la yaslimu miskala zarra wa in taku hasanatan yudaifa wa yu'ti min ladunhu ajran azima. Tunda aka azabtar da shi don yayi wata mu'amala aka cire masa albarka ya cutu, kai kuma ba za ka yi irin wannan abun a barka ba, ai an zalunce shi kenan. Shi ba a bar shi ba, kai a barka. Saboda haka Allah yake cewa tabarakal ladzi nazzala al-furqana ala abdihi liyakuna lil alamin nazira. Qur'ani da kansa tukunna littafi ne da Allah ya saka masa albarka fiye da kowane littafi. Shi yasa Allah yake ce masa tabarakal ladzi nazzala al-furqana, shi da kansa Allah, shi da kansa ya kira kansa mai albarka, wanda albarkatunsa suka yawaita. Nazzala al-furqana, ya saukar da alqur'ani ala abdihi, ga bawansa, liyakuna lil alamin nazira, don bawan nasa nan ya zama mai yi wa mutane gargaɗi su kiyaye su bi abin da Allah ya gaya musu. In ba haka ba daɗi duniya da lahira. Shi Allah a nan shi ya fara kiran kansa tukunna da wannan siffar, sannan kuma ya kira littafinsa inda Allah yake cewa wa haza kitabun anzalnahu mubarakun, wannan littafi mun saukar da shi ku sani mai albarka ne, don haka kai alaka da shi don yana da albarka. Sannan albaitu, Allah ya kira akwai gidaje da ya saka albarka a cikinsu, inda Allah yake cewa ba duka sai na kawo ayan ba, muhallu shahid kawai sai ya ce ilal masjidil ladzi barakna hawlahu, inda Allah ya yi wa manzo Allah Isra'i, subhanallazi asra bi abdihi laylan min al masjidil harami ila al masjidil aqsa allazi barakna hawlahu. Shi wannan Baitul Maqdis din an yi albarka da shi da duka abun da yake gefe da shi. Shi yasa Falastina wannan duk kashe su da za a yi ba za su bar wajensa ba, su bar shi su je ina? Ko kai ne haka ne, ka bar shi ka koma ina? Amerika? Ka je ka samu wani waje mai albarka. Saboda haka Allah ya sake cewa akwai gari da Allah ya saka masa albarka, ya ce wa najjaynahu wa luda, Annabi Ibrahim mun tsiratar da shi da shi da Ludu, ilal ardi, muka fitar da su da muka tura su zuwa wata ƙasa allati barakna fiha lil, sai muka ɗauki muka sa su suka koma wata ƙasa wacce muka mata albarka, ita ce Sham, Syria kenan a yanzu. An mata albarka, duk annabawan nan galibin su ba wanda bai rayu a wajen ba, to sai aka mata albarka. Wannan ake gwada ma gari ne don ka sani kai musulmi, duka wannan ana gaya ma Annabi Ibrahim da Lutu ba su san kai an gaya maka wannan kissan ba, amma don ka sani kai musulmi ka san ashe garuruwa suna yin albarka, albarkan yana zuwa ko garin ne tuntuni Allah ya masa, ko 'ya'yan garin ne suke mai da garin ya zama mai albarka. Yace almakanu, ana samun waje, ya ce fi buqatil mubaraka min shajara, waje haka bigire sai Allah ya masa albarka, wanda Allah ya saka masa bishiyoyi da tsirrai, to yafi kowanne, musamman irin Makka. Allah Annabi Ibrahim ya mata wannan addu'an kuma ta kasance haka. Allah ana samun dare, shine inna anzalna fi lailatul qadr fi lailatin mubarak, Qur'ani mai albarka ne kuma aka saukar da shi a cikin dare mai albarka. Don haka kuma al'umma manzon Allah da ya zama ku aka ba sai kuka fi kowace al'umma albarka. Kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nas ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah. Kuntum khayra, ku kuka fi kowace al'umma alkhairi tunda aka fara duniya. An littafi ne mai albarka da fi kowane littafi, aka saukar da shi wajen mutum wanda ya fi kowaye albarka. Kun gane? A garin da aka saka babu gari a duniya da ya kai wannan garin albarka. Ku kuma sai kuka zamanto ku al'umman wannan annabin ne, saboda haka kuma sai kuka kuce kowace al'umma albarka. Saboda haka duk wani wanda ya alaka da Qur'ani sai ya zama mai albarka. Shikenan. Saboda haka da za ku duba Annabi Ibrahim shi yana da littattafansa Suhufi Ibrahim, Annabi Musa yana da Attaura, Annabi Dauda yana da Zabura, Annabi Isa yana da Injila. Dukansu littattafansu ba su kai Qur'ani ba, Qur'anin ya fi nasu albarka.
Saboda haka sai aka nemi wanda ya fi su albarka gaba ɗayansu aka bashi. Ko kuma da kuka kasance ku ne al'ummansa, to kun fi kowace al'umma kuma albarka. Saboda haka akwai alma, ruwa, inda Allah yake cewa wa nazzalna minas sama'i ma'an mubarakan, muna saukar muku ruwa daga sama mai albarka. Ruwan saman nan kawai yana amfani a jikinka, yana dukiyar da kake ɗauke da ita gaba ɗayanta kana samun ta ne ta hanyar shi wannan ruwan sama. Tare da cewa har da lafiyan jikinka shi wannan ruwan sama yana da alaƙa da kai. Shi yasa ake so, manzo Allah ya ce lokacin da damuna ta zo za a yi ruwa, kai sauri wannan ruwan saman ya dake ka na farko. Al'abd, bawa, ƙila ya Nuhu bit bisalami, ya kai Nuhu sauko da sallama, wato da aminci, a minna a gare mu, wa barakatin, wato ka sauko amma a tare da mu akwai albarka da muka maka daga gare mu, alaika wa ala umamin mimman ma'aka, dukkan al'umman da suka bi ka su ma ko sai mu saka musu albarka. Shine kuma da kuka kasance ƙarƙashin al'umma ce ta manzo Allah, sai Allah ya saka muku albarka. Saboda haka ku sani, sanadin kana tare da wani mai albarka, kana irin ra'ayinsa, kai ma sai wannan albarkan ta shafe ka. Tare da kai ma kana da wani shashin albarkatunka da Allah ya maka don biyayyen da kake masa. Saboda haka to wai a taƙaice muka ɗauko wannan, wadda za mu iya yin sati ba mu gama da abin da ya shafi alaƙar kuku da albarkan ba. To saboda haka mun ɗauko a taƙaice yaya ake samunta. Yanzu abu ne guda biyu ku zan bawa zaɓi. Ga hanyoyin da ake samunta, ga hanyoyin da ake rasawa, wanne ya kamata mu yi? Don ƙasar biyu ne za mu. Hanyoyin samunta ko kuma hanyoyin rasata. In an rasa, yaya mutum yake zamowa? Wanne za mu ɗauka a ciki yanzu mu? Don duk wanda muka ɗauka ba zai yi yau mu gama shi ba, sai dai a sake samun rana. Na'am, hanyoyin samunta duk kun yadda? Rasawan, dalilan rasawan, samu. To bari a fara da samu, sai mu tara darasi na gaba a yi batun dalilan da ya sa ake rasa su. In aka rasa su ya za ka zamo? Kuma ya faru da 'yan baya. Ku yi haƙuri. To ni ɗin kaina tun daga gida na rasa wanne zan yi ne, shi sa na ce bari in tambaye ku. To yanzu dai a yi hanyoyin samu. Eh, samu dukanku? To ga hanyoyin samun su. Manzon Allah ya ce Allah ya wajabta wa kansa. Shi Allah, yanzu kai wajibi ne kai sallah. Irin wannan wajibcin Allah ya ce ya wajabta wa kansa. Salasatu, mutum uku, haƙƙun Allah ta'ala aunu, Allah da kansa ya wajabta, ya zama masa dole. Shi ko mai adalci ne, sai ya taimaki wayannan mutane, ya saka albarka a al'amarinsu. Su wane ne wanda suka yi wata mu'amala ta musamman? Kaman ga su kaman haka. Yace almujahidu fi sabilillah, duk wanda yake jihadi fa da ake magana, ƙoƙari ake nufi. Kalmar tana ɗaukan ƙoƙari ake nufi, ƙoƙari don Allah. Saboda haka ba iya sai ka ɗau takobi shine jihadi ba fa. Dukkan wani abun da za ka yi, jihadin nan ana yin sa da lafiya, ana yin sa da dukiya. Yujahiduna bi amwalihim wa anfusihim, wannan siffar sahabbai ne Allah ya faɗa, da dukiyansu da rayukansu. Rayukan nan shine lafiya. Ido da Allah ya baka ni'ima ce, kai kadai ya amfana ko yana amfana mutane? Da ka ga makafo zai yi tuntube ko zai faɗa rami, tunda idonka ya gwada ma, ka je ka yi ƙoƙari da hannunka da kuma abun da idon nan naka ya baka, ka yadda su yi albarka su amfane shi shi ma. To Allah ya wajabta wa kansa in dai za ka yi ƙoƙari kan ɗaga abun da shi wannan abun, baka neman ƙwandalan wani, baka neman taimakon kowa, kayi ne baka neman sakamakon kowa, Allah ne kawai kake so ya maka sakamako kai da dukiyarka ce Ko da lafiyanka, Allah ya wajabta wa kansa shi sai ya taimake ka, ya sa albarka a al'amarinka. Yace almujahidu fi sabilillah. Na biyu, wal mukatabu, bawa mai gidansa ya ce zan yanta ka, amma ka je ka kawo miliyan 2 ka sai kanka. Yanzu me zai yi? Ba zai dage wajen neman su ba, kuma bai da shi. Allah ya wajabta wa kansa sai ya taimaki bawan nan, ya sa albarka a duk abin da zai taba don ya samu wannan kuɗi, domin ya dawo mai yanci. Allah ya wajabta wa kansa sai ya taimaki wannan bawan. Shine wannakihu allazi yuridu afafa, duk wanda yake so ya aure amma shi ba wai mace ta ba shi sha'awa ta masa kyau ta burge shi, ko don suna da kuɗi, ko don tana da kyau, ko don yanayin girman nasabanta, ko 'ya'yan malamai ne, ko 'ya'yar Dangote ce, ko wani abu. Babban abun da ya sa kawai zai auren shine don ya kame sha'awarsa kar ya yi zina. To wannan mutumin duk abun da ya taba Allah ya wajabta wa kansa sai ya saka masa albarka a duk abun da zai yi, a duka mu'amalolinsa ya taimake shi. Shi Allah ya wajabta wa kansa wannan. Na gaba, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan kana so Allah ya saka maka albarka a duka rayuwarka shine irdi bima qasama Allahu laka takun agnan nasi. Abunda Allah ya baka gurgudun abunda shine yake hannunka, kar ka damu da na hannun wani, ka yadda da shi, ka dogara da shi, ka yi rayuwa gurgudunsa, kar rayuwarka tafi ƙarfinsa. Za ka zamo albarkar da Allah zai saka maka a shi wannan ɗin, za ka zama a mutane sai ka fi kowa wadata. Sai ka ga Dangote da kuɗin sannan, amma amfanin da ake so kuɗi su yi wa mutum a nan duniya, to kai ɗin naka yafi. Ana so su kawo maka kwanciyar hankali. Kuɗin yanzu kwanciyar hankali suke kawa ko tashin hankali? Dukan mu shaidu ne, tashin hankali ko kwanciyar hankali? To talaucin me yasa ake tsoronta? Ina tashin hankali ne. To kuɗin ma haka ne. Wai yanzu kuna tsamman da masu kuɗin da suke da hawan jini da talakan da yake da hawan jini wa yafi yawa? To kuɗin kuma ya jawo. Da heart attack, da paralyze, da rufewan ido, da yawan ciwon kai, duka kuɗin suke kawo. Bacci fa ni'ima ce, ni'ima ne mai girman gaske, amma in kuɗin suka yawa hana ka baccin za su. Saboda haka lokacin da ya kamata ka cin ba za su baka wannan daman ba. Shi kuma talakan yanzu yanzu ya san 1,000 yanzu zai cinye ta. Yana samun 10,000 to akwai kaza a ciki soyayya, zai zaga wajen mai kaza. Shi kuma wancan ya ci kuɗinsa, wancan ya ci kuɗinsa, kullum duk abun ya taru a zuciyarsa, by the time sai ka ji hawan jini. Akwai wanda na sani damfaransa aka yi, daga lokacin da ya tabbatar an damfare shi ya faɗi, har yau ɗin nan bai sani ba shi yanzu a duniya yake ko a lahira bai sani ba, kuɗin suka jawo. Amma da za ka yadda da abun da Allah ya maka da zarrabe-zarrabe, kai ka yadda ma ka so cewa kai ne ya kamata a cuta ba kai ya kamata ka yi cutan ba. In ka samu kanka haka ka gode wa Allah. To irdi bima qasama Allahu laka takun agnan nasi, in dai kana so ka fi kowa wadata, abunda Allah ya baka gurgudunsa da rayuwarka duka me da shi kan ainihin da shi ka dogara, naka shine naka, abunda ba naka ba komin yawansa babu ruwanka da shi. Amma daga lokacin da ka rena naka ka fara neman wani ya taimake ka, ka samu matsala. Ko taimakon zaka nema, nema wajen me shi wanda ya ba kowa din, ka daina tsallake shi kana tafiya wajen wani, sai ka zama kafi kowa wadata. Wannan ɗin da zaka roƙa Allah sai ya tilasto shi ya kawo ma. Wani shi a rayuwarsa wadda imanin su ya kai imani, ba su yadda a rayuwarsu za su roƙi ɗan adam wata halitta wani abu ba, ba su yadda ba. By the time Allah in ya gama jarraba kan ka tsallake wannan jarrabawan sai ya jefa maka buƙata, amma ka riga ka yi alkawari ba za ka roƙi ɗan adam ba kawai. In ka haye to daga nan kuma Allah sai ya dawo da rayuwarka kai, ba zai dinga ma jarrabanka da abun da za ka roƙi wata halitta ba. Mu ɗin imanin mu ne bai kai ba. Kar ku ga mutane da kuke ganin su haka, wallahi wani kana tare da shi ya wuce da sanin ka nesa ba kusa ba. Ba zai taɓa neman taimako wajen wata halitta ba, wajen mai halittan zai nema.
Sai shi kuma mai halitta ya yarda da shi, in ya neman kuma zai bashi, saboda wannan tawakkalin da ya yi da shi ba mai badawa sai shi. Amma mu kuma tunda muna nema wajen junanmu sai ya bar mu, kuma ba za mu biya wa junanmu buƙata ba. To yanzu ga ayyukan da za ka yi sai ka samu albarka kaɗan daga ciki. Wayancan ga wani Allah da kansa yake cewa, in ji Annabi Isa yake cewa waje alani mubarakan aina ma kuntu wa ausani bis salati wa zakati ma dumtu hayyan wa barran bi walidati wa lam yas'alni jabbaran isiya. Annabi Isa ya ce Allah ya sa ni, ya sanya ni na zama mubarakan mai albarka. Menene dalili? Yake cewa aina ma kuntu, duk inda nake Allah ya sa min albarka, babu inda zan je ban da albarka. Menene dalili? Don ya min wasiya in riƙe, kuma ya tabbatar Annabi Isan ya halicce shi akan zai iya riƙe wannan abun da bis salati, ya zama mai yawan sallah, wa zakati, ya zama zai ba da zakka in yana da shi. Zakkan nan kar ku ji an ce zakka ba wai dole sai ta wajibin nan ba fa. Zakka sunanta sadaka. Sadakan nan akwai ta wajibi, akwai kuma wadda ba ta wajibi ba. Za a ga wani zai zo ya sallah ta wajibi, zai Allah ya masa baiwan nafiloli, amma kyauta wato da dukiya sai dai in na dole ne shine zakka, ya dinga kyautatawa shi wannan ba zai iya ba, amma nafiloli sai ya ta buga su. To nafila in kai ta in guda 1000 kai kadai za ta amfana. Ita kuma sadaka ta dukiya lokacin da ka ɗauke ta kanka za ka ba, to in ka ba kanka ba sadaka kai ba, ka ba wani. To ibadar da Allah ya fi so ita ce wacce daga kai zuwa wani. Alaƙar da za ka yi ta ibada ta amfanar da wani, to Allah ya fi son ta akan wanda kai kaɗai ta amfanar. Shi yasa yanzu da za ka kwana kana nafila, wani kuma sai ya ɗau littafinsa yana muraja'a don ya gane wasu matsaloli, ya fi ka lada, domin yana karatun ne ba don amfaninsa shi kaɗai ba. Kai kuma nafilan nan da kake don kai kaɗai ne, ko kuma in kai za a ba wa matanka ladan. Saboda haka sallah na wajibi da na nafila, sadaka na wajibi da na nafila shine kyauta ka taimaka wanda ya cancanci ka taimake shi. Wannan yana sa Allah ya maka albarka, ya sa maka albarka. Sannan yi wa mahaifa biyayya yana daga ciki. Ka yi wa Allah alkawari, mahaifanka sai dai in ba su umarce ka ba, in dai suka ce wane kaza, yankan wuka ne an gama. Sai dai kawai abin da zai saba wa Allah. Abin da zai saba wa Allah, Allah ya ce fala tudihuma wa sahihuma fi dunya ma'rufa. Lukuma wannan ya suna mutumin nan Uwaisul Qarni, manzon Allah bai gan shi ba, ya ce sai na Umar, akwai wani mutumi da za a yi lokacin kana nan, ga gaisuwa ta, ba mu gaisuwa mu wane zai tafi Kano ka gaishe min da shi ba, to ga gaisuwa daga zamani zuwa zamani. Yace a zamaninka wannan mutumin za a yi shi, sunansa Uwaisu, mai yi wa mahaifiyarsa biyayya ne, amma mustajabu du'a. Dalilin wannan biyayyan Allah ya sa shi duk abun da ya roki Allah, Allah ya wajabta wa kansa sai ya biya masa wannan buƙata. Akwai wanda ya kai matsayin fa ba daga hannu zai yana roƙo Allah, Allah ba ni kaza ba, ya wuce wannan wajen. Sai dai ya rantse Allah wallahi, yanzu in kai ne zaka rantse sai dai kan ɗanka, wallahi sai kai kaza. Akwai wanda ya wuce wannan, Allah da kansa in ya rantse Allah zai yi kaza, Allah ya wajabta wa kansa sai ya yi. Saboda yanayin wata mu'amala da yake wa Allah, ya yi wa Allah alkawari, ya san matsala kan wannan ibadan bai yi ta ba, ba zai yi ba. Wannan mutumin shi daga mahaifiyarsa ta ce kaza ya yi, duk abun da ya gani ba sai ta roƙa ba, ba sai ta nema ba, na abun da ya kamata ya taimaka mata kawai zai yi. Saboda haka Allah ya ba shi wasu daga cikin ni'imominsa shine in dai yayi addu'a to za a karɓa. Allah ya wajabta wa kansa sai ya biya. Kaga a nan masallacin mu ma da haka muke, ko ɗaya ne a cikin mu, kun san ƙarshe dai wani sai ya nemi ya fi Dangote, wani sai ya nemi ya fi Burget, wani sai ya nemi ya fi Sarki Brunei, wani aljanna ma ba zai roƙa ba. Kuma kullum mutanen Yemen ne, kullum sai na Umar idan suka zo a fi kumul Uwais sai tambaya akwai Uwais yau gobe jibi. Saboda shi ma sai na Umar da ya ji haka so yake su haɗu shi ma ya roƙi addu'a. Kuma hakan aka yi suka kawai sai wata ran sai ga Uwaisu.
Afikum Uwaisu, eh, kawai sai gashi nan. Tabon da manzo Allah ya faɗa yana da shi, da ya duba sai da ya gani. Sai ya ce to ga saƙon manzo Allah ya ce in gaishe ka daga zamani zuwa zamani. Ya ce kuma kai in ka wato kai addu'a Allah zai karɓa, to imin addu'a aljanna nake nema ya masa. To daga nan sai aka gane Uwaisu, sai jama'a suka fara cincirindo, ya ɓuya, daga nan ba a sake ganin sa ba. Muna ta barin garaɓasa, muna ta faɗawa wahalhalu da tashin hankali, ga duk abubuwan nan mu rabu da su. Sannan ya ce Allah da kansa yake cewa ƙila ya Nuhu biddi salamin, ko mun wuce wajen ne? Ya kai Nuhu, ka sauko, wato ka tafi da cikin aminci, wato wa barakatin da albarkatu minna da suke a wajenmu, alaika wadda muka maka, wa ala umamin mimman maka, da dukkan al'umman da suka bi ka. Sannan daga ciki in za ka nemi kuɗi, in za ka yi duk abin da kake nema na alkhairi, a same ka sahun farko, kar a same ka a baya. In kasuwa ne, kai ne ka fara zuwa. In gonanka ne, a samu kai ka fara zuwa. Duk karatu kai ne sahun gaba. Don manzon Allah ya roƙa, to in dai albarka kake so ka yi, manzon Allah yake cewa Allahumma barik li ummati, ya Allah kai wa al'ummata albarka fi bukuriha, a duk abin da ta yi sammako a kai, ta riga kowa zuwa. Yace manzo Allah ya ce kai al'umma ku sani fa an riga an ma muku albarka. Yace burika li ummati, an riga an yi wa al'umma ta albarka fi bukuriha, a duk abin da take sammako ta gaggauta ta je ta. Saboda haka kar a dinga samun ka a baya ko me na alkhairi. Don haka Abdullahi ibn Haris ya ce ƙala samitu Hakim bin Huzam, na ji wannan sahabi Hakim bin Huzam ya ce ani nabiyu sallallahu alaihi wasallam, lalle hakan ya faru daga manzo Allah, ƙala albayyani bil kiyari malam ya tafarraqa. Idan kuka yi ciniki tsakanin kai da wani, an baka dama yanzu yanzu da kuka yi cinikin, in ka ga wani illa a jiki tun yanzu, tun ba ku rabu ba, ka ce wani ayi haƙuri da Allah ba ni kuɗi na. Amma in kuka riga kuka rabu ciniki, la kiyara, babu zaɓi. Ku rabu ya baka ka tafi, la kiyara, babu zaɓi. Yanzu mu kuma ba haka muke yi ba. Mutum zai iya ya sai kayan sai ya tafi da shi, ya dawo ma da shi, sai da na je na san matsala kaza kaza kaza. To wannan kadai yana iya sawa shi din ko ka bashi kuɗinsa Allah ya cire masa albarka, don ya saba ka'idar shari'a. Ka'idar shari'a shine yanzu yanzu ne zai yake da ikon fasawa. Bayan mun riga mun yi ciniki bai da iko. Sai dai idan matsalar aka samu aka tabbatar kafin ya bar wajenka kuma matsalar akwai ta. Amma in banda haka bai isa, in sai da ya tafi matsalar ta samu, ko kuma wato kai baka yadda akwai matsalar ba, to ba zai yiwu ba. Saboda haka sai manzon Allah ya ce fa in saddaka wa bayyana, da mai sayan da mai saida, wato da mai saya da mai saidawa, duka tsakaninsu kowa yayi wa kowa gaskiya. Da ka zo zaka saida masa duk abun da ka sani na kayan lafiyayye ne kaza kaza, duk ka gaya masa, baka kuma yi ƙarya ba wajen koɗa kayan, ka ba shi darajar da bai kai ba, baka yi ba. Sai ya ce burika lahuma, baki ɗayansu da wanda ya sayan da wanda shi ya saida, dukansu shi kuɗin da ya karɓa Allah zai sa musu albarka, shi kuma kayan da ya tafi da shi ɗin Allah zai sa masa albarka. Sai ya ce fi bai ihima, a cikin wannan cinikin nasu, wa in kazzaba, amma idan dukansu suka yi ƙarya, wa katama, suka ɗayansu kowa ya ɓoye gaskiyan abu, to muhiqat barakatu bai ihima, a harkan ka cikin da suka yi nan Allah zai goge albarkar da take da ya kamata ya sa musu a ciki. Saboda haka kai da ka saya, kai da ka saida, riban nawa ka samu? 1,000, to bata da albarka. Uwar kuɗin ma rashin albarkar riban, ka ci riban 1,000 ko, to ƙila 100,000 ne, aƙalla ka ci 10,000, kuma 100,000 ne ka sai kaya. To wannan 100,000, rashin albarkar 10,000 nan zai shafi wannan 100,000. Allah a cikin daidai wannan lokacin in ka yi wasa, in baka yi sa'a ba, sai ya turo musibar da za ta zo ta buƙaci kashe mata 200,000 ko miliyan 1 a cikin, saboda matsalar da ka shigo akan wannan ribar. Amma kai kana kallo ribar 10,000 a zahiri ko, to ƙarin da Allah ya niyan zai yi a ciki, daga cikin albarkan in Allah ya tashi shine duk wata matsala da za ta same ka har za ta laƙume kuɗi, sai Allah ya dakatar da ita.
Abinci za ka je ka saya baka da shi, sai ya faɗo, ko ka saye shi da sauƙi, ko kuma wani mai kuɗi ya tuno ka ko ɗan uwanka, kawai sai ka zo gida ka zo ka samu, duka albarkan wannan cinikin da kuka yi. To, Imam Muslim ya rawaito wannan hadisi, yace qala sallallahu alaihi wasallam: man ahabba an yufsida lahu fi rizqihi, duk wanda Allah yake so Allah ya wada ya buɗe dukiyarsa ta daɗuwa, wa an yunsa lahu fi asarihi, wato daga baya gurbin kama a sa masa albarka, wato rayuwar ta tafi yadda ya kamata, iyalanka kenan, ko kana nan ko baka nan, dukiyarka kuma ko kana nan ko baka nan, Allah ya ta kare maka ita, ya ta buɗa maka, ya daɗaɗa dukkan tarihinka. Falyasil rahimahu, ka dinga sada zumunci. Jama'a, sada zumunci daban, ziyara daban. Ziyara, ni ɗin nan a masallacin nan kun san ni, ina Lagos na daɗe bana nan, sai in zo in gaggaishe ku, to shine ziyara. Amma sada zumunci fa in kyautata muku. To duk wanda yake so Allah ya buɗe dukiyarsa, ya yi wa iyalansa da duk abin da yake alaka da shi, Allah ya saka masa albarka, tarihin yayi kyau, ya zama irin wanda yake so ko fiye da yadda yake so, ya dinga sada zumunci. Sada zumuncin nan wato kyautata wanda ya cancanci ka kyautata masa. Sannan shi da sada zumunci yana based on waye kai. Alal musi qadruhu wa alal muqtiri qadruhu. Mawadaci ya gurgudunsa, mai talaka shi ma ya gurgudunsa. Kada kana da mallakan 1 billion sai ka zo ka ɗauki 1,000 ka ba wannan, marwaci ne kai, baka sada zumunci ba, baka yi gwargwadonka ba. Ai wanda ya mallaki 20,000 ma zai iya ba da kyautar 1,000 ai. To kai da kake mallakan biliyon 1 ka zo ka ba da 1,000, a baka yi gwargwadonka ba. Allah ka kai ɗin nan, wato Allah baya tare da kai, baka yi hanyar da zaka samu albarka ba. Saboda haka a harkan kasuwanmu mu kula da kyau, dukkan abun da zai zama ƙarya ko yaudara ko ha'inci ka kiyaye, shine hanyar wato shigo da matsala a cikin harkan kasuwarka. Idan kuma aiki kake yi, shine hanyar da kana ɗaukan 300 ko miliyon ko kuma 1 miliyon ko 300,000 ya kamata za su ishe ka, sai Allah ya ƙi sawa su ishe ka, ya dinga turo matsalolin da ba za ka taɓa jin daɗin wannan kuɗin ba, ba za su kai ma su biya maka bukatun ba. Akwai abubuwan da kake yi. Idan da a ce a nan akwai ɗaya daga cikin shugaba a cikin shugabannin da muka sani, ka tambaye su ya gaya maka, yana a rana ɗaya zai iya zero na miliyon biliyon 1 ya mallake su yau yau, amma ba ta hanyar da ta dace ba. Ka tambaye shi, yana jin daɗi a rayuwarsa? Jin daɗin da ake da kuɗi yana ji? Yana rabuwa da matsayinsa. By the time wannan biliyon 1 ko biliyon 10 da yake da ita, sai ka neme ta ka rasa. Ga wani ɗan kasuwa yana alaƙa da 100 miliyon, yana alaƙa da shi bai isa yi ba. Duk jin daɗin duniya yanzu yanzu ya tafi umara, ya tafi aikin hajji, duk ƙasan da yake so ya je, kwata-kwata dukiyarsa ba ta wuce 100 miliyon ba, saboda harkar kasuwa da yake da riban da yake ci. Wannan mai 10 biliyon ɗin sai ka ga su ne hawan jininsa, su ne ciwon sigansa, su ne ma paralyze ɗinsa. Wannan kuɗin da ya sata sai su zama masa matsala. Allah hana jin daɗin su, domin Allah ya cire albarka. Rashin albarkan kuma Allah ya sako su ne za su yi ta azabtar da shi. Kai ma da kake kasuwa haka ne, in dai zaka shigo da mu'amalar da Allah ya hana ta, to riban da kake ganin nan shi kake gani ko? To wannan riban shine bala'in duniyar ka gaba ɗaya da lahirarka. Kai baka sani ba, zai lalata uwar kuɗinka. Mutum nawa ne a kasuwa kuna gani ai? Ka taɓa ganin wadda zaka taimake shi ka bashi bashi baka masa bakin ciki ba? Duk wanda ya baka bashi ya taimake ka ne, domin lokacin da matsalar ta taso, babban abun da kake so ka warware ta, sai ya baka, sai ka warware, ya taimake ka. Ka biya shi kawai ran lokaci kaza, sai ka masa lokaci, lokaci na zuwa sai ka ƙi cikawa, saboda kuɗin lokacin ka same su kawai sai ka ga to shedan ne zai kawo ma, a ga wata matsala ya kamata ka warware ta, ga wasu kaya masu kyau za a ci riba ka saye su. Duk aikin shedan ne. Don kada ka cika alkawari, akwai rashin albarkan da zai biyo saboda cin amana da yaudara da kai da kuma saba alkawari. Allah kuma wato saba alkawari, Allah yake cewa waskur fil kitabi Isma'il innahu kana sadiqal wa'adi An gaya maka haka ne, Allah na yabon duk mai cika alkawari, shi yasa ya kawo maka Annabi Ismail, shi mai gaskiyan alkawari ne, inda yayi sai ya cika. To don haka ka duk wannan raye-raye da shedan yake kawo ma, zaka ci riban ka, zaga kayan fa sun yi araha. Yana so kar ka cika alkawari ne don kar ka samu albarka na cika alkawari. Kana badawa kuma kawai sai kaga Allah ya buɗa maka. Shi da ka bashi ya gode maka kuma shi ya taimake ka, kai ma sai ka gode masa, ka ɗauke shi kuma wanda ya taimake ka. Amma lokacin da ka ƙi, kaga ya kamata in sai kaya kaza, to a nan ne matsalar ka take, a nan ne karayan tattalin arzikin ka yake yanzu ko gaba. In yanzu bai karye ba, ta lala aka maka. Ana tara ka sai lokacin da nauyi ya maka yawa, matsaloli suka shishigo, kai ɗin kanka kana buƙatar jinyar jikinka kaza kaza, ga daidai lokacin Allah sai ya rusa albarkan. Yanzu da aka barka ta lala ne, kila matsalolin ba su kai ba tukunna, ana jira sai sun haɗu sun yawa kafin ka ankara. Ga kunan ku 'yan kasuwa ne, akwai wani wanda ka taɓa sani a tarihi ya ci bashin wannan, ya ci bashin wannan, jarinsa bai kare ba? Akwai wanda kuka sani ya cinye kuɗin wannan, ya cinye kuɗin wannan, kuma Allah ya bashi? Akwai wanda kuka sani? Ka gama iya tunaninka ka gani, ba zai yiwu ba. Ya ce wa ƙala ta'ala, ka riƙe istighfari. Bayan ka kiyaye duk waɗancan abubuwan, ka kama istighfari tsakaninka da Allah, ka saka wa zuciyanka ga abubuwan da istighfari yake kawowa. Allah ne ya faɗa, ba makaryaci ba ne. Yake cewa fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilu samaa alaikum midrara wa yumdidkum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. Fa qultu astaghfiru rabbakum, ina gaya ku nemi gafaran Ubangijinku ya dinga yafe muku zunuban da kuka yi. Amma na tsakaninka da dan uwanka shi Allah ba zai yafe ma ba. Tsakaninka da shi lokacin da zai saka rashin albarkan ya cutar da kai, in kana neman ya yafe maka sai ya yafe maka. Amma in dai tsakaninka da dan uwanka ne, wannan abun da Allah ya faɗa zai faru da kai na rashin albarka sai ya faru. Sai dai ka yi ƙoƙari ka warware matsalar tsakaninka da shi wannan dan uwan naka. Amma in tsakaninka da shi ne, fa qultu astaghfiru rabbakum, ku dinga neman gafara na Ubangijinku, innahu kana gafara, shi fa mai gafartawa ne. In kuma za ku nema, to ku sani ga daga abubuwan da istighfari yake kawo. Yace yursilu sama alaikum midrara, kuna buƙatar ruwa, arzikin a cikin ruwa yake, to zai dinga ba ku ruwan iyaye da kuke so. Wa yumdidkum bi amwalin, zai dinga daɗa dukiyar ku tana ta albarka. Wa banina, ba ku da 'ya'ya, zai ta ƙara muku 'ya'ya masu albarka. Wai tsallakun jannatin wai tsallakun anhara, sai ya dinga ba ku lambunan ku da kuke yi su yi kyau, ya dinga ƙoraman ku su zama duk suna da ruwa har ku dinga noman rani, kuna ta samun albarkatu mabambanta in dai za ku dinga istighfari. Amma Allah istighfarin nufin ku shine laifin da kuka yi wa Allah wanda zai cire albarka akan ku, Allah ya yafe muku, kare ya hakan. To in dai kuka yi shi kuma ya yadda ibadan da kuka masa na kun ɗaukaka shi cewa shine mai yafewa, sai maimakon rashin albarkan abun ya same ku, sai Allah ya juyo albarkan abun sai ya ba ku wayannan abubuwan da kuke buƙata. Sannan Allah yake cewa wa qala ta'ala famshu fi manakibiha, ka je ka nemi dukiya, kar ka zauna sai an baka. Ka ɗauki rayuwarka ka da ita yaya kake, yaya gwargwadon samun ka, baka wuce ka samu 1,000 ba a yini, sarbi kake sai da ko siwaki. To yi ƙoƙari duka responsibility ka kasu wuce sun ci kasu wuce 1,000, domin abun da ake so son samu responsibility ka ya zamo tsakanin abubuwan da rayuwarka take buƙata da ribarka, ya zamo an samu kaman in dai ba kashi 1 cikin 3 ba, ya zamo kar ya wuce rabi, sauran ya zama duk riban yana shiga cikin jari ne don jari ya karu. Idan ya zamo riban kama yana kunnen doki da kashewanka, to kana tattare da duran da wata matsala ta zo jarinka ya kare. Domin duran da wata matsala accident problem ya zo kamar jinya ko wani abu ko asara, to fa cikin uwar kuɗi ne za a yi. To don haka Allah ya ce in kuna so ya sa muku albarka, ku fita ya ku musulmai, ba a yi ku kasalallu ba, ku fita ku je ku nemi kuɗi a sassan duniya gaba ɗaya. Allah yana iya saka maka rashin albarka ka zauna wa ka dogara da wani. Babban kuskure ne in babanka ya fi kowa kuɗi a duniya, ba a yadda ka dogara da shi ba. Kana zamantowa matashi ya taimake ka kawai ka kama sana'a kawai. Wataƙila ma albarkar da Allah ya sa ma ta fi tasa. Ƙila ya mallaki 100 billion ne ko, to ƙila kai in ka fara to naka sai ka mallaki 1000 billion. Kuskure ne ka dogara da ɗan adam, ba a so ko da mahaifinka ne.
Komin dukiyarsa kuwa, ya taimake ka kawai da dukiyarsa, ya taimake ka shikenan. Shine manya-manyan kurakuran da muke, sai mu dinga barin 'ya'yanmu wai yana makaranta, in ya je makaranta ya dawo yana zaune a gida. Ba zai, in ka mutu ba, duk abin da ka bar masa kashewan kawai ya sani, ya san neman ne. To shi yasa duk abin da ka bar masa sai ya ƙare. Idan ko ya ƙare, talaucin nan yana son rayuwa, to talaucin nan ita za ta sa shi kuma ko da mutumin kirki ne juya ya zama mutumin banza. To ya ci kuɗin wannan, dole yana mai gaskiya ya juya ya zama mara gaskiya. Ya ci kuɗin wannan, ya ci kuɗin wannan, ya je ya ɗauki kayan wani ma, ya ɗauki kayan wancan. To duka dalili kenan. Kuma ɗanka abun da zai juyo kenan in dai kace ba za ka koya masa sana'a ba. Ba soyayya ba ne, soyayyan shine ko makanikanci ne, duk wadatanka ka tura shi. Kai babban damuwanka shine so kake ya samu inda zai yi sana'a, ba wai kana nufin dole sai wannan sana'a ita zai ci gaba da yi ba, amma ya horu ne. Kila kana mallakan 100 billion ko 100 billion ko, to ko makanikanci ne ka tura shi ya je ya sani, ya yi zozayya da 'ya'yan talakawa, ya yi laifi a hukunta shi, ya gane yadda ake rayuwa kafin ka zo ka, wato yana ta karatun sai kai kuma kana ta nema, sai kafin ka jawo shi ka ɗora shi kan wani shashi. Kai ma kai wa 'ya'yanka gata, ka fara ɗora su a tsarin da ko baka nan za su ci gaba da rayuwarsu ta hanyar iya nema. Babban kuskure ne, yana daga cikin abin da yake ƙara mana talauci a arewacin Najeriya, manya da ƙanana, shine idan 'ya'yanmu suna makaranta ba sa sana'a. Idan da yana sana'a, abubuwan da kai mahaifi ya kamata ka masa shi zai yi wa kansa. To amma yanzu idan mu muna da kuɗi, kafin mu gama tsufa duk kuɗinmu ya ƙare. Lokacin da ya kamata nauyi ya yi sauƙi a kanmu, to sai ya ƙaru. Baka gasan manyan nan ka sauke su, ga wasu ƙanana, maimakon manyan sun yi ƙarfi ka ɗora su a tsarin da sun yi ƙarfi, su ma za su ɗau ƙananan ne kawai suna nan ba sa sana'a, duka dai kai ne mai kawo abin da za su ci. Ba sa kuma sana'a, ɗinki riga in ka gani a wajensa a jikinsa kai ne, aski wannan bai da kuɗinsa wai kai zaka bashi, ko waya ya riƙe kai ne. To ai abun da ya sa kai ɗin dukiyarka zaka talauce, sai ya zama in ka mutu manyan sai kaga su suna da kuɗi, ƴaƴan amarya ba su da ko sisi. Dan abun da za a raba musu daidai za a raba, kafin ka ankara ƴaƴan amarya kai ka mutu, su ne ƙanana suna buƙatan a taimake su. Uwaye kuma kun san muna barin uwaye suna haɗa ƴaƴa faɗa, shikenan su kama gaba, manyan ba za su taimake su ba, sai kaga sun galabaita, sai tarbiyyar ma ta lalace. To duka mu muke wannan sababi. Wannan ya ce ku shiga duniya ku nemi kuɗi, kowace sana'a ce ku yi, kar ka dogara da wani, kar ka roƙi wani. Abunda ya fi ƙarfinka za ka iya, amma ba haka ake so musulmi ya zama ba. Ƙasƙantaccen kenan, yadul uliya khairun min yadi sufla, duk wanda shi za a miƙa wa ƙasƙantacce ne, ba a so ko musulmi ya zama ƙasƙantacce. Wanda yake bakan ya fi ka alkhairi, wai wani in ya zo zai karɓa, wai sai ya saka hannunsa ta sama, kai mai ba da kai ne hannunka ta ƙasa. Ai tashbihi aka yi, duk wanda zai ba da a al'ada shine yake hannunsa a sama, ko da ka juya din kai din ne kaskantacce, don kai ne mai karɓa. Saboda haka ya fi ka alkhairi, kai baka da alkhairi, kai kaskantacce ne, ba kuma an turo musulmi ya zama kaskantacce ba. Yace wa kulu min rizqi, arzikin da Allah ya muku a bayan ƙasa, ku shiga duk bayan duniya ku nema kuma ku ci. Allah yake cewa wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haythu la yahtasib wa man yatawakkal 'ala Allahi fa huwa hasbu inna Allaha balighu amri. Ka ji tsoron Allah, tsoron Allah nan ya shafi ko ina, ko me ba. Tsoron Allah ba wai abu ne ƙarami ba fa. Kalmomin bakinka ka san, ka yadda cewa duk abin da zaka faɗa sai abin da Allah ya yarda, babu gulmace gulmace, ba ƙarya, ba kaza kaza. Ayyukan da kake Allah bai duka wanda Allah ya yarda da su ne, wannan shine tsoron Allah. Mu'amalarka da mutane ba cutarwa sai dai amfanarwa, to wannan shine tsoron Allah. To wannan sai kai saboda ka tabbatar Allah ya yi alkawari zai saka mafita ga wanda ya haka, to shine duk matsalar da za ta zo sai Allah ya sa ma mafita. Ɗan adam sau da yawa zai jefa ka matsala, ya jefa ka matsalar, to shi matsalar da ya jefa kan nan ya yi sababi rashin albarkan wannan aikin da yana zuwa zai same shi yanzu ko gaba. Bayan ya yi wai mafitan da Allah ya yi alkawari zai saka maka, kai ka ji tsoro baka biye masa ba, sai ɗan adam ya yi ƙoƙari zai hana Allah aikinsa wajen sama maka mafita. Kamar misali mai yin hasada, Idan baya son ka zai cutar da kai don kada ka samu alkhairi, wai sai ya ƙoƙarin hanyoyin da Allah zai baka alkhairin sai ya hana Allah, kada Allah ya yi, ya dake ka ya hana ka kuka, har Allah ma wai ɗan adam zai hana shi ya taimake ka. Ka ji tsoron duk abin da mutum zai shi sa annabi kowaye kai wallahi baya tsoron ka, saboda shi ya san cewa turo shi akai, wanda ya turo shi waye kai ya fi ƙarfin ka. Annabi Musa duk yadda dai iya tashin hankalin duniyar nan dai ka ce za ka yi faɗa da duk wani wanda za ka yi faɗa da shi, to a bayan faɗa da Fir'auna ne. Ka duba duk duniyar nan yanzu waye ne faɗa da shi ya kai hatsarin faɗa da Fir'auna? Annabi Musa bai da komi, gidan da zai zauna ma bai da shi, amma kuma ya yi karo da Fir'auna da a yanzu ma a duniya ba wanda faɗa da shi zai zama hatsari kamar Fir'auna. Ba tsoro, saboda me? Ya san wanda ya turo shi ya fi ƙarfin Fir'auna. Da suka gurzan me ya faru? Ƙarshe aka ce wa Annabi Musa, ka tura mutanenka banu Isra'ila, tunda Ƙibɗawa sun cutar da bani Isra'ila, sun cutar da su, su je su karɓi bashin dukiya a wajensu. In za su ba su bashi, idan zan baka bashin 1,000 sai in ce to amma 10,000 za ka biya ni. Gashi sun talauta su. Sai bani Isra'ila sai ce eh, sai baki ɗaya ta dariya sai zan ga yadda zai yi samu, sai ya ɗauka sai ya baka zinari ɗaya, to amma 10 za ka kami. Eh, Annabi Musa ya tura su duk ku je ku karɓo, suka dinga karɓo. Wannan ma sai zan ƙara maka ba ɗaya ba ga 100, wannan ya ce ga 1000. Suna karɓa sai aka ce fasri bi ibadi, fasri ku tafi cikin dare, innakum muttabi'un, za a bi ku, su Fir'auna za su bi ku. Da suka tafi cikin daren sun karɓi dukiyar, aka ce to ku tafi. Yanzu azabtar da su da aka yi, da suka ji tsoron Allah suka haƙura ba su saba Allah ba, to yanzu daga cikin albarkar shine hada wannan dukiyar da aka sa su suka karɓo. Yanzu albarkar za ta fara aikinta. Daman ana so in ka aka cutar da kai ka yi haƙuri, to albarka kuma za ta biyo baya, kuma Allah sai ya sa ma mafita, mafitan ko wancan din bai isa ya hana ta ba. Shikenan da suka tafi suka je teku, albarkan daga cikin ayyukan ta aka ce Annabi Musa da kisan danka kan ruwan nan zai zamo gini. Ya buɗe hanyoyi kuma ya zama gini, ga ruwa amma a tsaye ba taɓa gani ba a duniya. Suka wuce, albarkan ta fara aiki. Bani Kibdawa suka zo suka shiga da ƙarfin dukiya da makami da yawa da dawakai da raƙuma da komi. Sai Allah ya ce masa al-yawma nunajjika bi badanika litakuna liman khalfaka aya. Shine faɗa da mai gaskiyan kenan. An gaya maka wannan ne don ka sani cewa dubi girman Fir'auna, dubi kankantan Annabi Musa, kai ma yanzu haka kake. Duk wanda zai zalunce ka duk girman sa ya fi Fir'auna ne. To ƙarshe abun da zai faru da shi kenan, bai wuce Allah ya ce masa al-yawma nunajjika bi badanika litakuna liman khalfaka aya ba. Wallahi duk wanda zai taba ka matsayin kai ne mai gaskiya, shine bai da gaskiya. Duk damar da Allah ya bashi a kanka sai ya juya, don bai kai Allah dama ba. Allah sai ya mai da shi kaskantacce. Hakuri kawai kai kuma ake so kai a lokacin ba daɗi, zaka ji wahala da ɓacin rai amma ka hakura. Lokacin da ka hakura, wai kaman wasiƙa ka rubuta Allah cewa ya ɗau mataki a kansa. Lokacin da ka yi haƙuri nufin ka kenan, ka rubuta leta kana neman application Allah ya ɗau mataki kan wani. In baka yi haƙuri ba kuma shikenan baka yi letan ba. In ka yi haƙuri to Allah lokacin da ka tura haƙurin nan, kai ibadan haƙuri a daidai lokacin, shi sai ya zo shi zai karɓi faɗan, za a iya faɗa da shi. To shine sai ya mai da wannan ɗin kaskantacce, ya buɗa maka abun da wancan da yake so ya tare, ba zai iya tarewan ba kuma. Duk wanda ya cutar da kai yake ƙoƙarin sai ya tare hanyar da zaka ci gaba, wallahi ba zai iya ba. Dan adam kuma yana wannan shishigin, sai ya nemi wai duk inda zaka ci gaba sai ya tare, wato zai hana Allah aikinsa. Musamman masu hasada su suka fi wannan. Yana ta ci gaba sai a kai ka wajen boka a lalata dukiyarsa, wai ana so a hana Allah ya aikinsa. Ka san wani irin aiki yayi Allah ya ji daɗin mu'amala sai ya saka dukiyar tasa albarka? Na ka dinga faɗa. Ya ce to yanzu wai in za ka yi irin wayannan mu'amaloli wanda Allah yake so ka yi, kai kana tsamman abun mamaki ne Allah ya sako maka albarka ya taimake ka. Wannan ya faru da wannan mata. Ta ce mijinta ya tsufa, ita ma ta tsufa, kuma aka ce musu za su aihu. Daga cikin A hakan ba a ba su aihuwa ba, amma suka haƙura suka yi ta yi wa Allah bauta. Allah ya ji daɗin mu'amala, sai ya ce to za ku aihu. To wannan ya saba da hankalin ɗan adam, mutum ya wuce shekara 80 da shi da matarsa kuma su aihu, ya saba da hankalin ɗan adam. Qalat, da aka ce za su aihu, sai ta ce qalat ya wailati a alidu, kai tona ina mamaki, ni din zan aihu? Kai wa ana ajuzun, ni din tsohuwa ce, wa haza ba'ali shekun kabir, mijina ma kuma gashi ya tsufa ya zama babba sosai yadda ba zai iya aihuwa ba. Wa inna haza la shay'un ajib, wannan abun mamaki ne take faɗa, ya saba da hankalin dan adam da abun da dan adam ya saba. Qalu, sai aka ce mata ata'ajibina min amrillah, wai kina mamaki da al'amarin Allah? To kai ma haka, al'amarin Allah ya wuce kai mamaki. Kowa gwamna ne zai taɓa ka, baka kai kuma ka tsaya ka bi Allah, to ka tsaya ka ga abin da zai faru. Kar ka yi mamaki da al'amarin Allah. Atajabina min amrillah, to ai in dai za ka yi haƙuri, rahmatullahi wa barakatihi, albarkan alaikum, lalle albarkan Allah da rahamarsa za ta fata sauka a kanku. Ahlul Baiti, ku mutanen wannan gida, innahu hamidun majid, Allah shi abun godiya ne, ya cancanci a gode masa, kuma shi samamme ne. Ƙarshe dai za ka nemi addu'a akan albarka wajen kowa, ka roƙe shi, wane amin addu'a Allah ya sa min albarka akan wannan abu, amin addu'a. A cikin wanda kake taiwa magana, wani da kake rena shi. Shi yasa manzon Allah ya ce don ku san matsayin mutane, ya ce za ka ga mutum ash'asa akbara, ash'asa wato mutum ne mai biringiji, gashinsa ko tacewa babu saboda talauci, ga ƙura, rigansa a yage, amma lauda a ilahi, da zai roƙi Allah la'abarahu, duk abun da ya faɗa Allah ba zai sai ya kuɓutar da shi. To kai ne ake gaya wa ka sani mutane da duk kake tare da su karkare na su. Wani yadda ka rena shi, to fa idan yayi wa Allah magana, Allah zai take yake ansa, ba irin ka kai da kake saka sutura kake shiga motoci ba. Shi da ka gan shi a hakan, in yayi wa Allah magana take Allah yake ansa, baka samu rabin rabin matsayinsa ba. Saboda haka duk abun da ka saka a gaba kake neman amfanin sa, wane a taya mu da addu'a Allah ya sa mu da albarka. Saboda haka sai Allah yake cewa ud'uni, ku roƙe ni, astajib lakum, ni kuma zan karɓa mu. To irin wayannan mu'amaloli shine ma daga ka roƙi Allah sai ka rasa, wallahi wata ran wani na zama ya rasa wai shi kan wace matsala ne ma zai roƙi Allah, saboda tsabar duk abin da ya faɗa sai Allah ya biya masa. Kai ne kake ta shan wahala, wani yana nan shi sai ya rasa wai me zai roƙi Allah ma kan wata matsala da ta duniya. Wallahi kai kake ta shan wahala. Masu maganan time, insha Allahu za mu kafin mu takaita a nan ga bayani kamar haka. To mu 'yan kasuwa, hanyoyin rushewan kasuwancinmu da lalacewansu, mu muke wa kanmu kosin, mu muke wa kanmu sabuba. Ko dai ka ɗauki rayuwarka ta wuce yanayin samunka, kana don abokantakanka da wanda suna samun da ya fi naka, baka ajiye kanka daidai yadda kake ba. Wannan yana jawo Allah baya son ka, don ba haka yake so kai ba. Ka ajiye kanka gwargwadonka, domin shi abin da Allah yake so, dukiyarka da halin da kake cikin rufin asiri da kai da iyalanka, so Allah yake har ku bar duniya cikin wannan rufin asiri. Ran da kuma aka waye gari asirinka a bara ruhuwansa ya fi na bana, to ba haka Allah yake so ba, kuma iyalanka sun fada cikin musiba. Wannan kenan. Mu'amalolin da suke tsakaninmu na yadda muke kasuwanci, wannan yana sabuba. Yanzu ku duba jama'a, kashin dankali fa wai shi ba wani abu ba ne a ƙasar nan. Mutum duk wani abu na kasawa, gwaza, dankali, kuɓewa, dankalin turawa, doya, sai ya ɗora babba a sama, ƙanana a ƙasa. Wai kai da zaka saya yaudaran ka ake yi cewa har ƙasa duk manya ne. Yanzu wannan a ƙasar nan ya zama ai kamar ma ba matsala ba ne ko? To haramun ne, su riba ne, cutarwa ne. Allah ya buɗe sura da abun da in dai wannan bai baka tsoro ba, duk Allah me zai baka tsoro? Allah ya ce wailun lil mutaffifina allazina idza kalu ala nasi yasahu wa idza kaluhum aw wazanuhum yaksurun. Azaba Wannan wailun ɗin, wasu malaman tafsiri suka ce wani rami ne a cikin wutar jahannama, a wajen ne za a jefa shi wannan mutumin wanda suke rage mudu wajen abun da za su auna. Abun da ake nufi, kai da ka zo saya, abun da yake a cikin kwakwalwanka kana tsamman haka abun yake, alhali ba haka yake ba. To yanzu wannan shine rage mudu. Ba wai sai abun da zan auna maka ba, duk abun da ka zo saya sai kake tsamman haka yake, shi kuma ya san ya yaudare ka ne ka tsammanin haka abun yake ko ba haka ba ne, to tawaye mudu ne. To cikin wancan ramin na cikin jahannaman za a jefa ka. Yanzu in dai wannan bai baka tsoro ba, to me zai baka? Musulmai rage mudu ma ba sa yi ne? Ba su san surar ba ne? To wannan yana daga ciki. Sannan son zuciya a cikin harkan kasuwarmu, son zuciya, mutum ya taimake ka, kamar yadda nake gaya muku ɗazu, mutum ya baka bashi ko na kaya ko na kuɗi, musamman na kayan da shine harkan kasuwa, harkan ciniki. Kai kuma ka bashi sai ka ya kamata kuma gashi kana da shi ka bashi sai ka ƙi. In dai ka masa time time ɗin nan na yi bashi, in ba haka ba yanzu ka tsokano rashin albarka ya bi ka. Duk riban da kake ganin mutum asalinsa, in dai asalinsa ne, ba zai biyo ina abubuwan ba, rayuwar duniya da lahira ba ta da daɗi. Don Allah yake cewa wal asr innal insana lafi khusr, ya rantse da lokaci. Mutum shi karan kansa bai shigo da mu'amalolin da Allah ya ce yi ba, kominsa asara ne. Wannan ribar da kake ganin ta asara ne. Ribar nan da kake ci lokacin da ita riban akwai riba a cikin ta fa, kazami ma, amma ba za ta kuɓutar da kai ba. Allah yake cewa fa zanu bi harbi min Allah, duk wanda ya ci riba ya sani cewa makami ya ɗauko, ya ce Allah fito mu yi faɗa ni da kai. Shi sa Allah yake cewa yamhaqullahu riba wa yurbi sadaqa. Kyautata wannan fa da ka taimaki wannan ka taimaki wannan baya daga cikin sabuban talaucewa, shi yana daga cikin sabuban da Allah zai saka dukiyanka albarka ne. Shi sa Allah yake cewa yamhaqullahu riba, duk yadda ka ci riba, duk riba da ta kawo maka sai Allah ya makure ya lalata da riban da kuma uwar kuɗin gaba ɗaya. Amma wa yurbi sadaka, duk abun da kuma kake kyautatawa shi kuma Allah zai ta daɗa shi, wato zai sa masa albarka kenan. Saboda haka mu mai da hankali, sabuban duka mu ne muke wa kanmu sababi, amma duka damammakin Allah ya gaya mana ga yadda za mu yi. Sannan akwai halin tsoro da 'yan kasuwa suke ta shiga, wadda da zan buɗe yanzu in ce a yi tambayoyi yau, ba dole mun yi la'akari da lokaci ba fa. Haka karatun da za mu sake na biyu ma, na sani za ku shigo da irin wayannan abubuwan. Akwai kuna buƙatan ku ji. To yanzu akwai wasu nau'ukan kasuwanci da kuke cikin tsoro saboda jin wasu fatawowi. Shine kai kana da kaya, ni kuma ina sai da kaya, amma abin da aka tambaye ni ban da shi, ko kuma an sayi wasu abubuwa, shi wannan da aka tambaya daga ciki akwai wanda ban da shi, sai na zo wajenka sai ka ce min 10,000 ne. A tashi haka? Eh? Sai ka ce 10,000 ne, sai na baka shi a 10,000, ni kuma sai na je na sai da shi 15,000 ko 20. Na san kuna cikin tsoro akan wannan, saboda manzo Allah yake cewa, manzo Allah ne da kansa, la tabi ma laysa indaka, kar ka sai da abun da ba naka ba. To inda nan wannan kalmar ta inda shine matsalar, abun da ka mallaka. To kaga in dai haramun ne, to in kai wannan, to Allah zai cire albarkan kasuwanka. Ni ban fahimce shi a haramun ba, halal. Ban fahimce shi a haramun ba, halal ne. Kuma tsakanina da Allah, kuma ni in zan je gaban Allah zan ansa, da gaske nake ko ƙarya nake. Malaman da suka tabbatar da hakan na yadda da su, na yadda da abun da suka bi, kuma da shi na dogara, kuma da shi zan je wajen Allah. Shine Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya ce akan wannan hadisin, wanda zan zo musamman zan mana karatu kan kasuwanci a wannan masallacin saboda ganin cewa ku 'yan kasuwa ne.
Karatu kan kasuwanci mu yi shi yadda Allah yake so. Rashin saninsa ya yi karanci a ƙasar nan. Shi yasa muke ta cin haramce haramce, mu fara neman kuɗi mu kare, mu fara mu kare, saboda muna ta yin yadda ba Allah yake so mu yi ba. Yace idan aka zo aka tambaye ka kaya, ba wai batun za ka je a baka ba, a'a, batun ka san akwai a kasuwan ma tukunna, ka kuma san farashinsa, ku yi ciniki kawai yanzu, ku yi ciniki kawai ka saida masa, sai ka saida masa ka je ka ɗauko ka bashi, ya halatta. Wannan shine magana ta Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, wanda duk wani ahli sunna to da shi yake gadara. Kun gane? Amma shi maganan manzon Allah, la tabi ma laysa indaka, baka mallaki abun ba, kar ka sai da shi. Baya shagonka, kawai kwastoma ya zo, to 10,000 ne, baka san zaka samu ba ko ba za ka samu ba, sai ka saida masa, sai da ka je sai ka je babu. Kaga farko tukunna kayi ƙarya, na biyu shi ka yaudare shi. Idan maganan mallaka ake yi, ka mallaki, ina sai ka mallaki abun da zaka saida. Don Allah da nazo shagon ka nazo na ɗauka ka bani, yanzu ba mallaka ta ba ce? Ina mallaka ta ce, ban mallake shi ba. Yanzu idan gilas ne ya faɗi a hannuna bayan ka bani, na waye ne? Naka ne kai ko kuma ni da ka bawa? Ai mallaka ta ce. Saboda haka lokacin da ka sai ka saida, ka saida mallakanka. Ko kuma ya halatta wai in cika maka shagonka da kaya, kai ko baka da ko sisi, in baka farashi? Ya halatta? Eh, ya halatta. To don na baka guda ɗaya shine bai halatta ba? Shago duka ma ya halatta, bare guda ɗaya. Ko idan na ga dama in baka yau ka tafi kasuwan ƙauye, ka je ka sayi da duriban da ka ci, in bai abun da bai ƙare ba za ka dami da shi, ya halatta? To don na baka guda ɗaya fa, in ba a saida ban dama da shi, shi bai halatta ba? Me yasa aka halatta wancan, shi wannan ƙwaya ɗaya shi ne kawai haramu? Yau yau ɗin nan fa zan iya baka kaya na 100,000 kaza, ka tafi ƙauye ka je ka saida, abun da ya saurayi ka dawo da shi, sai mu zo mu yi lissafi. Ai ya halatta ko? To don na baka ƙwaya ɗaya kawai ka kai kwastoma yanzu ka saida ka ci riba ka dawo ka za ka, shine bai halatta ba? Eh? Batun mallaka kuma ni da ka bani yanzu mallaka ta ce. Eh? Tun da ka riga ka bani mallaka ta ce. In na dawo ma da shi kuma mallakan ka ne. Sannan fa abun da ake so, ni da na baka kan ni ne yadda na baka ba. Idan yadda na kuma na ga daman ma na baka shi gaba ɗaya, ko ba haka ba? Na ga daman na baka shi daga nan zuwa sati je kai ta saidawa. Na ga daman yanzu yanzu, ina yadda na ga dama ne, mallaka ta ce, sai yadda na ga dama zan yi da shi, ko ba haka ba? To na sani wannan yana cikin abin da ya damu 'yan kasuwa, gani da yawa suke kaman haramun suke aikata. Billahi allazi la ilaha illa huwa, ba haramun ba. Kuma ku da kanku yanzu kun fahimta, kun gane inda aka dosa. Na ga daman zan iya baka ka tafi kasuwan ƙauye ka je, abun da ya saura ka dawo min da shi. Kuma muna yi, kuma ba wanda ya haramta a ƙasar nan gaba ɗaya. Sai dai wai yanzu in zo in ɗauki guda ɗaya kawai, ba ni kaza, sai in kai wa kwastoma nawa, shine kawai haramun. Amma in cika maka shago da kaya baka da ko sisi, shi wannan halal ne. Amma wannan ƙwaya ɗayan shine kawai ba haram ba. Kowa da gwargwadon arzikin da Allah ya masa. Wani ya kai yadda na da kai ya kai in cika maka shago, yadda na da kai bai wuce ƙwaya ɗaya zan baka ba. Yanayin waye kai, me kuma ka zo nema? Wani kan ma ba jarin ma duka ake bashi ba, a bashi kuɗi, wani kuma kaya za a bashi. Akwai wanda na sani yanzu a Kano, dan uwansa yana cikin manya-manyan masu kuɗin Kano, amma shi fa in kana bashi kuɗi yanzu to fa layin sabuwar motoci zai je, zai san da wanda yake hawa. Ainihin matsalar da take gabansa ba ita zai warware ba. Don haka mai gidan wanda zai bashi sai ya ki bashi zakkan, sai ya ce zo ka zaɓi kaya na miliyon kaza, shine zakkan da za a bashi. Saboda yana da 'ya'ya, ana so ya yi ainihin rayuwar da ya kamata. Saboda haka yanayinka ne. Wani in ya zo karɓa sai ya ba da wayarsa saboda mai kayan bai yarda da shi ba. Amma mai kayan ne ya yarda, in dai akwai wayan ya yarda. Wani kuma ko da wayan ma ba za a yarda ba, saboda ban san ka ba, baka san ni ba. Based on shi mai kayan ya alaƙa ka da shi, shine kawai magana. In mai kayan ya ga dama zai cika maka shago ne, to alaƙar ka da shi ne. In bai wuce ƙwaya ɗaya zai baka ba, ƙwaya ɗaya ne shine matsayinka. An jima kuma ka dawo masa da shi.
Saboda haka a Kano ana cewa abun kayi na yi, a nan kuma harƙalla. A satin nan an tambayi Dr. Sani abun da shi ma ya faɗa kenan. Wannan siffan da ka gana gaya muku Dr. Sani Rijiyar Lemo, in dai ka nema za ka ga maganar da ya faɗa a satin nan kenan shi ma. Haka kasuwar canji da yawa. To batun haramun ɗin nan da ake magana, wannan akwai malaman da suka zafafa, su sun ce ba su yadda ba, haramun ne. To duk wanda ka je ya haramta ya bi ra'ayinsu ne, wanda kuma ka je ya halatta yana ɓangaren su Shekul Islam Ibnu Taymiyya. Shi maganar da ya yi ma ba ma batun wai akwai kayan ba fa, batun kawai ka san akwai shi a kasuwan kuma ka san farashinsa, sai da kwastoman ka kawai ka je ka ɗauko shi ku yi ciniki. Mu kuma nan harƙallar da ake yi ma sai ka je ka ɗauko masa, eh akwai kawai zaka ce masa, kuma daman a yaƙinin ka ka san cewa akwai wannan abu, sai ka je ka nemo shi, sai ka ji me mai kayan ya gaya maka na farashin, sannan sai ka zo ku yi ciniki. Mu ai namu ya ma fi sauƙi akan na Shekul Islam Ibn Taymiyyah. Shi maganar sa ka san akwai kuma ka san farashin sa, sai da masa kawai. Ga wani mai tambaya, za ku iya dakatar da na'ura. Ya ce tambaya yake yi, mecece matsayin harƙalla a musulunci? To ai ita ce na ansa. Menene ma ita harƙalla? To ita ce duk ai na faɗe ta ai. Ita ce bani da kaya amma na iya kasuwa. Akwai wani abu da muke ce masa kirada, shine ni ina da experience, na iya kasuwa, wancan kuma yana da kuɗi, sai ya baka kuɗi ka je ka siyo kaya, ka sai da duk abin da aka samu sai ku yi kai da shi riban kasawa uku za a yi ko huɗu ko kaza, rabi da rabi za a yi ko based on yadda kuka yi dai, saboda kai ka iya kasuwa shi kuma yana da kuɗi. To kirada shine wanda ya iya kasuwan nan amma bai da kuɗi, to shine kirada. Sharika kuma ni da kai kowa za a bashi wani shashin wani aiki, in ni ne mai saro kaya kai ne mai saidawa, amma shi kuma kirada kai kadai ne za ka yi, mai kuɗi ya baka kuɗi kai kuma kai kadai za ka yi, shine kirada. To shi ma wannan in dai za ka haramta harƙallan shi ɗin ne ai, duka shashin ne, wannan gayan kuɗi ya baka, wannan kuma kaya ya baka. Kana da kuɗin ne kai mai kiradan, kana da kuɗin ne? To saboda haka an baka kuɗi ma bare kaya, kuɗin su suke sayan kayan ai. Ga wani yayi tambaya ta ina ne na ga. Na'am. Alaikum assalam.
Wato wannan akwai abubuwa guda ɗaya zuwa uku haka. Abin da ke faruwa a cikin akalla wanda wala Allah su ne suka haramta.
You cannot judge person by his tribe or country. Ba za ka hukunta mutum laifinsa ka ɗauka ka sa wa addininsa ko yarensa ko kuma wato ƙasarsa gaba ɗaya ba. Yanzu ai ba za ka hukunta Fulani da Bello Turji ba. Bello Turji yana kidnapping sai ka ce duk Fulani haka suke, ba ka yi adalci ba. Shine wannan abun da ka faɗan gaba ɗaya haramta harƙalla, amma ayyukan da ya yi su ne haramu. Ya sai da ya ci amana, ko ya ƙi dawo da shi sai ka je, duka wannan nau'i ne na cin amana. Amma fa ita aikin harƙalla ba ta haramta ba, ayyukan da ya su kuma su haramun. Ai kasuwan da kansa da Allah ya ce wa ahallallahu bai'a wa harama riba, ba a cikin kasuwanci ake riba ba? Eh, ina cikin ciniki ne, kayanka ne aka zo za a saya sai ka saka riba, 10,000 ka sayi shi sai ka ce wa mai sayan 12,000 na sayi shi, ka saka riba ai. To shikenan kasuwanci haramun ne? Wani aiki ne da aka shigo da shi shine haram, amma kasuwanci ba haramun ba ne. Saboda haka wannan duk ayyukan da yayi haramun ne, amma ita harƙallan ba haramun ba ne. Na kai ne ka ɗaga hannu na ɗazu? To maganan da ka faɗa da wanda ya faɗa duk ɗaya ne. Duk wanda ya yi wa'annan abubuwan harƙallarsa, wa'annan abubuwan suka haramta masa harƙallarsa. In bai yi ba kuma halal ne. Na.